136 pupils, including teachers of Salihu Tanko Islamiyya in Tegina, Rafi Local Government Area of Niger State, were abducted on Sunday afternoon by armed bandits.
Abductors. Another horrendous kidnapping was recorded last Sunday at a school in north central Nigeria. This time around, over 100 children were seized from the Islamiyya school in Tegina, Niger State, by unidentified gunmen who reportedly rode into the school on motorcycles and fired indiscriminately into the air.
We're not safe.
You are ko su ki ko yaran nan sun mutu, dole ne a biya su kuɗin su. Ya ilahil alamin, wannan irin al'amari muke a Najeriya.
Yara 'yan ƙanana ba abin da suka yi wa wani.
In kara saboda ku ji voice ɗin shi da yake magana.
Jama'a, mu fito mu ba da aron muryar mu akan wannan al'amarin.
The pupils of Tegina, the Islamia school where over 130 students were kidnapped, are still in captivity.
Mun ma sun saka ba za mu dawo ba wannan ba, domin sun imanin ba don addu'a bola da sun Sai yayi kuka ya
Su cikin aji. Wuce muka fito ba don mun san hanya ba, mun salwantar da rayuwar mu ne.
To ta ina zan samu wannan miliyan? Daga Amerika. Wallahi na ƙi saka kuɗin nan cikin kuɗin fansa. Wataƙila Allah maɗaukakin sarki ya biya mana bukatunmu na
Ba kana daga cikin muna ka sacewa?
Welcome back. High five kamar jiki guda ne.
Tegina. I am so proud of you guys. I am so proud of you. Allah ya saka muku da alkhairi.
Wasiya na ga dukkan al'umma shine ku ji tsoron Allah, sannan ku ƙaunaci junanku. Yawwa, sannan kuma Ubangiji Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu. Masha Allah. Yanzu gani ga ya Muhammadu a cikin mota, insha Allah mun nufi Tegina. Amin, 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 amin. Za ka alright, to shi kenan, ga daga dai Mina ko in muka isa dai wajen zamu kira, din da ne muke buƙatar description zamu kira ka, so waya ya zama kusa da kai da Allah.
Continue on A124 for 7 kilometers.
Sannan ya san maganganun malamai akan wannan ayoyin da Abu Huraira shi ne koyi hadisin idza waligal kalbu fi ina'i. Za mu hakura saboda yanayin lokaci, ga har 10 saura.
Na manta da mutum motocin
Ga wata rijiyar.
Okay, hey, hold it. Okay, no wahala.
Allah saka alkhairi, Allah saka alkhairi. Na ji daɗin zuwa, Allah saka alkhairi, sannu ku zuwa.
An nuna mana yanzu haka ma mun zo gidan shi, za mu shiga.
Gidan malam?
Muna gidan malam. Ga malam ma na. Ga babu nan.
Allah. Assalamu alaikum. Baba, sannun ku da ƙoƙari, sannun ku da ɗawainiya. Wallahi sai ga mun samu babban bako yau a Tegina. Kai. Abin aini daɗi sosai kan daɗi ma, wallahi daɗi sosai baba. Sai ni ji kamar ba. Allahu akbar, Allahu
Wasan wajen gani guys.
Muna ina?
I am so proud Tegina. I am so proud of you guys. I am so proud of you. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin. Saboda
Da abin nan da ayayo ita ake sa tsintsiya.
Okay.
Waɗannan su ba a sa.
Lokacin muna da makwabta mutanen Agaie. To yawanci
Ita kaɗai ɗin nan da ta gudo ta kwana wajen.
Ya sunanta?
Aisha, kin ga sunan.
Okay, ah, kin tuna ni?
Kin tuna shi? Za su yi miki alewa a wani lokaci da baki lafiyar nan.
Gaskiya ne.
Ka sun zo ne su gaishe ka. Suka ce an ce ka ba ɓarawo kuɗi ya sake ko? Shi da ya ce zai wuce da kai, sai ka bashi kuɗi ko? Nawa ka bashi? Ba su ji ba ai, faɗa musu mana.
Murtala.
Murtala ka ba su? Da ka bashi Murtala sai ya ce maka me to? Sai to, eh? Ya ce ka wuce ko?
Ya sunan ki? Masha Allah.
Tafiya nake ta yi.
Tafiya?
Sai na ga wasu suna yin feshi.
Ka kawo
Suka tambaye suna na, sai na faɗi musu.
Allah ya kare ka.
Wani wata ɗaya.
A wajen su ko? Da kuma wata ɗaya sai suka
Eh, sai aka ce mana za mu je gida.
Shine wurin tafiya, shine ita kuma ta samu ta gudu. Ni an wuce da ni a yi wurin da aka ce za a wuce da lokacin da aka ce za a wuce da mu gida. Shine ita ta samu ta gudu, shine ni kuma ban samu na gudu ba, sai aka wuce da ni inda aka tsaya, inda aka ce za a kwana. Da suka shigo shine suka kwashe mu muka fita muna ta tafiya. Wasu a mashin, wasu a ƙafa.
Bayan haka sai lokacin da kuma aka zo aka ɗauke mu daga makaranta, lokacin da ɓarayi suka shigo suka ɗauke mu. Mun ga rayuwa kala-kala a rayuwa, mun gan su kala-kala. Da Allah kuma da ikon shi ya sa aka ɗauke mu aka kai mu Zamfara, aka raba mu da yaran nan. Da aka kai mu Zamfara, mun ɗan yi wasu kwanaki can, mun yi kamar sati, mun yi sati a wajen a Zamfara. Muna yin sati a Zamfara kuma sai Allah ya ba mu sa'a muka ɓalla ƙofa muka fito da daren ranar Juma'a. Saura kwana guda ya rage mu cika sati 3 a hannunsu. Sai Allah ya taimake mu, Allah ya fidda mu. Alhamdulillah, babu abin da za mu ce ma Allah sai dai mu ce mun gode mishi.
Sunana Faisal Abubakar Adam, ni ɗalibi ne a wajen Malam Abubakar Garba Alhassan. Ƙannena suna daga cikin wanda aka yi adopting a makarantar Islamiyyar Salihu Tanko, su takwas.
Everything gaskiya, they've been through a lot, and this is not something that would ever be for anyone. Anyone.
Ai without wannan media din ma da kake gani, without wannan media din, ina tabbatar maka da za a ma a samu matsaloli. To ka gane ko malam, shi suka gani, hankalinsu ya tashi, suka ga, ah, daga America, ah, daga London, daga kaza, daga kaza, subhanallah, akwai international communities za su shigo kuwa. Jiya an je an samu shugaban ƙaramar hukuma ɗin, a mashi godiya, ya ce a'a, shi gwamna ya ce in ya zo ya wa jama'a godiya ne, because ya kamata gwamnati su yi abin da ya wuce haka, amma tun da ba su iya yi ya wuce haka nan ba, to jama'a su yi haƙuri akan abin da ya faru da 'ya'yansu. Wallahi na yi rantsuwa babu naira da muka kawar da ita daga cikin abin da jama'a suka haɗa ba tare da wannan ba. Ya haifar mini da zagi da cin mutunci da komi akan duk abin da za a yi a ciro wannan abin a yi shi. Amma wallahi ban amince ba sai da na tabbatar da cewa an yadda aka yi. Babu ta turo mani wasu risiti na kuɗi da wasu suka biya, suka ce suna son a sayi abinci a yi sadaka. Muna da kuɗin da mu buƙatar kuɗi da za mu cika a karɓo yaran nan. Wallahi na ƙi saka kuɗin nan cikin kuɗin fansa, sai da na tabbatar da mun sayi shinkafa sama da kwano 200 da man gyaɗa da magi. Hotunan suna nan, na ɗauka na tura mata, sannan kuma na nuna ma jama'a risitin saboda su gani. Don me? Ta yiwu watakila Allah Maɗaukakin Sarki ya ga aikinmu, ya ga zuciyarmu, ya ga mun gyara, ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Wannan shi ne. Amma ba wai duk ma ba mu san yadda za a cika aljihu ba. A'a, mu muna so mu cika aljihu, sai dai me? Dole mu kiyaye, dole kuma mu kyautata, don mu muna so mu ma karan kanmu. Ta yiwu kila sanadiyyar tahiyar kenan da mun kauce ma hanyar Allah, sai Allah ya anshe rayuwar ta inda muka kauce. Shi kenan sai mu tafi a lalace. Kaga ba mu ci nasarar jarabawa ba, ba mu kuma samu ɗaukaka a wajen Allah Maɗaukakin Sarki ba. Duk abin da muka baya ya lalace kenan a banza.
Ranan ba mu je san dai da abin da zai faru ba. Mun shiga makaranta, mun kulle gate, don muna kulle gate ɗinmu misalin ƙarfe 3 ne. To mun kulle gate misalin ƙarfe 3, sai aka ce ga ɓarayi, ga ɓarayi. Da aka ce ga ɓarayi, ga ɓarayi, ba mu ma fara karatu ba. Sai muka ce yara in suka fita suka watse ana iya a halbe su. To wannan abin ya sa sai muka ce yara, sai na ce to tunda babu wani malam bai riga ya iso ba, to yara su shishiga mu ɓoɓɓoye su cikin aji. Muka ɓoye su cikin aji, haka nan dai aka yi shiru a cikin makarantar har Allah ya sa sai muna nan muna nan suna ta halbe halbe suka zo suka buge gate, suka cire kwaɗon suka shigo. To a nan ne suka kora mu, suka anshi ₦5, ₦10 da yara ke zuwa da shi suka wuce, ruwan da yara ke zuwa da shi ma suka wuce da shi. To daga nan ne fa aka tafi da mu, muka kwana ɗaya wani waje, sai suka ƙara da mu gaba suka wuce da mu. Muna nan zaune haka sai kuma Suka zo suka ce mu malamai mu tashi. To akwai amiran yaran da ni da kuma mataimakin amir. Sai suka tashi, sai suka ce mu je mu hau mashin, ba mu san inda za su je da mu ba. Su ma yara ba su san inda za a je da mu ba, shine aka wuce da mu can inda muka gudu dajin wani daji. Muka fito ba don mun san hanya ba, mun dai salwantar da rayuwarmu ne dai, muka ce dai za mu fito mu wuce. To haka dai muka yi kwana 3 a hanya a daji. In mun yi tafiya, mun yi tafiya da guje-guje, dare ya yi mu kwana a nan. In an yi ruwa ya buge mu. Har Allah ya sa muna zuwa wani waje sai muka hangi sarari haka. Sai muka ga ashe wani ƙauye ne. Nan muka fito muka ƙauyen Birnin Gwari, Kaduna State kenan. Muka faɗa a hannun sojoji, daga nan ne ƴan uwanmu suka je suka anshe mu.
Lokacin da barayin da suka zo, na so ba har ba ku pre information ne. Ni ba na gari dama ran nan. So na je nan Kagara local government ɗin, okay. It was on Sunday. Ina dawowa na kawo daidai pole ga nan, wannan pole da kake hange. Wannan pole mai guda uku ɗin nan. Ina daidai wannan pole ɗin da mota haka, kuma ni kaɗai ke cikin motar. Sai kawai na ga su da bindigogi, sun sa mask. Wasu na bi ta can haka, wasu na bi ta nan da yawa. Sai na taka birki da mota, sai na yi reverse. Sai aka fara kira na a waya cewa an hangi yaran Islamiyya daji. Dama muna fara karatu ƙarfe 3 ne nan wajen. So abin ya faru ƙarfe 3 da minti 14 da na duba agogon mota. Ni kuma dama my intention is zan zo in shige makaranta, shine dalilin da yasa Allah ya taimake ni. Tsaya wanda na yi da ni aka yi capturing na abubuwa. So wannan shine information na farko da nake son baku. Domin ga Islamiyyar fa nan. Ka ga ta nan red bricks. Red bricks ɗin nan. So kaga from inda suka bullo zuwa cikin Islamiyya ba wani abu ba ne mai nisa haka nan. Yanzu ina so sai mu shiga Islamiyya ɗin ko? Back exit ɗinmu. Front exit ne the other line. Amma za mu shiga ciki saboda shi is always locked. So ta nan muke bi mu shiga da kowa. So su da suka zo inda yaran can suke, sai suka yi blocking inda waɗancan yaran suke. Sai suka yi blocking, wasu kuma suka shigo ta nan suka tattara. To sai suka yi masu school ɗin, suka kewaye makaranta ɗaya. To tunaninsu shine ai makarantar ma ana kwana ciki. Saboda ganin yadda nan suke ga shago ga wasu gida haka da sauransu, ba su san abin ba haka yake ba. Wanda ba su information sai ya ba su wrong information. To sai suka shiga kenan cikin makaranta. Muna da eyewitness wanda yake su suna cikin makaranta ɗin kuma sun ga yadda duk abin ya kasance. Ga hanyar nan. To kaga in ba ma an gaya maka ba, ba ma ka sanin ma akwai Ba, eh, nan shine exit ɗin.
hanya ta nan.
Exit namu kenan. So in ba an faɗa maka ma ba za ma ka san cewa akwai ma makaranta wajen ba. Wannan kuma shine exit ɗin. Front gate ɗin na can. Ai, ka faɗa ma ba?
Ai, ba akwai surprise. Sai na zo.
Ai, mun yi live 2 hours fa.
Eh, ranar ai, Ranar sai bayan na fita sai ka shigo.
2 hours. This is the, wannan shine exit. So tunda mu Islamiyya ƙarfe 3 muke fara karatu. By 10 minutes after 3, in mutum ya yi latti sai dai ya tsaya a nan. Amma ana kullewa da padlock da komi, sai dai ɗalibi ya tsaya a nan waje har sai 4 o'clock, dokan mu kenan, sannan a buɗe mutum ya shigo. So wannan shine tsarin na makaranta. So su ƙarfe 3 da minti 15 suka fara operation ɗinsu. A lokacin mu kaga gate ɗin mu an riga an rufe. So an riga an rufe, yara wasu su sun yi latti, wasu su kuma suna cikin makaranta. So rufe wanda aka yi, sai suka hau ta nan sama, according to eyewitness, tunda ni ba nan aka yi. Wanda ya hau sama sun jijjiga suka ga a kulle wajen yake, ba sai za a shiga. So sai suka hau ta sama kenan suka buge padlock. Sannan shi ne suka samu suka wannan shi ne Islamiyya. Ana suka fara samun su manyan ɗalibai a cikin wannan ajin.
Assalamu alaikum. How are you? Mashallah. Good to see you.
Da aka ga lokacin da aka same su, aka same su da malamar su gabaki ɗayan su kaf, sai aka haɗa su. So
Assalamu alaikum. Thank you very much.
So wannan ma babban aji ne shi ma. So wasu ɗalibai abin da suka escaping wannan window ɗin was Ba, it was not like this.
Okay.
Akwai burglar kamar yadda wannan yake.
Okay.
To suka broken burglar din.
Okay.
Dama ya dan balle, sai aka karkare ture shi, wasu yara daga ciki suka escape through wannan. Eh, abin da ya faru kenan. Su wanda suke eyewitness kuma, ga office din mu a nan, office na Islamiyya kenan. To su sun shigo cikin office, sai suka ga mutane, sai suka tsaya ciki, ba su fito tun daga bindiga ga tsaro, sai suka rufe. So shi yana cikin office suna kallon abubuwan da ke faruwa through irin tsakanin pipes haka na ƙofa din. Tana suke kallon tun daga shi direct ƙofa ne. To suna ganin ya aka yi aka hawo, yadda aka hauro aka shigo, waɗanda suka kewaye makaranta ta ciki, ya aka yi duka, su suke ba mu labarin abin da, tunda ni ba gaba na aka shi. Na Jibrin yake? Bai zo ba ko? Ba kira shi ba ko? Shi kuma wannan Malam Jibrin shi ma yaro ne ƙarami, amma dai alhamdulillah yana da fahimtar shi. To da shi din aka hada da su duka aka tafi da su, barayin suka kwashe. Eh, akwai ɗaya. Lafiya lau. So kaga yadda suka faffasa mana wurare haka da sauran, kamar wancan burglar da suka balla windows da sauransu haka. Kai ba kana daga cikin wanda aka sace ba? Shi wannan yaron ma na daga cikin su. Shi wannan ƙaramin, zo mana. Malama, excuse Allah, shi wannan yaron. Eh, Muhibu. Yana daga cikin yaran da aka sace.
Assalamu alaikum. How are you? What's your name? Hmm? Dauda. Masha Allah. How is school? Hope you are good. Welcome back. High five. High five. Masha Allah.
To kaga this is our main gate kenan. To daga titi nan tana ake bi, amma ba ma bi yanzu saboda nan din ya fi sauƙi. Ya fi sauƙin controlling ɗin ɗalibai ta exit. So su suka yi mana wannan aikin duka. Suka ba inda za a shiga. So they have to break it by force. Suka girkice shi, dole sai da ya sauka haka suka ɗan samu suka yi abin da za su yi. This is the main gate kenan. Alhamdulillah dai lokacin da aka zo, inda a ce an kai kamar 3:30, to har da waɗanda suke gate ɗan latti duk za a yayi. To jin haka da waɗanda suka gudu ta window da waɗanda suka ji fafafafa haka suna kan mashin, wasu na a mota, ba a kawo ba, tunda muna da total number of 303 ɗalibai. Kuma alhamdulillah dai ko da ba su zo duka ba dai baka rasa kamar 280.
Like private institution ne, public institution ne, ko Okay.
Wannan community school ne. Wani retired immigration officer ne, amma ainihin shi ɗan nan garin ne. Nan aka haife shi, ya je ya gama aikin immigration ɗin shi ya ritaya. Da ya samu ɗan kuɗin shi na sallama sai ya ce to yana son ya yi ma community ɗin shi wani abu. To sai ya gina wannan makarantar. Tashi ce har yanzu, ba ya ba kowa ba, amma a karantar da mutanen gari, yaran gari kyauta, kar a karɓi ko sisi a hannunsu. Kuma ba za ka kewaye Tegina gabaki ɗaya kaf ka samu islamiyyar da ta wuce wannan ba. Ko tsaro ɗin ma, ko fahimtar karatu gwargwado, ba wai alfahari ko wani abu haka. Eh, alhamdulillah, mun gode ma Allah akan yadda matsayin mu yake. Kamar wannan ajin, despite burglary da sauransu dai sun yi penetrating through waɗansu wurare da za mu nuna muku ma, insha Allah. So we still have somewhere kamar nan. Kaga ɓalla shi aka yi. Ai katangar da duka daidai yake.
Okay.
Eh, su ran da suka zo ɗin su suka ɓalla shi haka ne. Eh, sannan kuma kaga kamar nan. In ka lura sabon gyara ne. Eh, sabon gyara ne muka gyara shi aka yi. Ai babu wannan window ɗin a da.
Yaran ko da aka gini total su nawa?
Total 92.
Okay.
Su 92 ne. Ka san da muna tunanin kamar 130 da wani Eh, to lokacin da abin ya faru gaskiya ni ba na cikin natsuwa.
abu. Yes.
So sai muka buɗe rajista. Wato kowane baba ya zo ya faɗi sunan 'ya'yan shi a rubuta. Reason sai na ɗauki wannan list ɗin na bi house by house. Malam zo, 'ya'yanka nawa ne? Eh, 'ya'yana biyar ne dama. Eh, to malama duba mana list ɗin, sai muka kai ga tantance su, su 92. Eh, sai da ke mun rasa ɗaya. Eh, sai ga 93 kenan.
One ɗin da ya rasu ba.
A can hannun su ya rasu?
A can hannun su ya rasu. Eh, can hannun su ya rasu. Mun yi rashin shi sosai wallahi. Yaro ne.
Ƙarami?
Ƙaramin yaro ne.
Shekaru nawa?
Duka duka shekarun shi 6 zuwa 7. Kaga yaron ba mu ji daɗin saboda kamar ni dai yaron mahaddacin hadisi ne, irin hadisin nan da za ka ga irin su Haƙul Mubin na ɗaya, na biyu, na uku nan yana haddace su, an kaza kaza, an dubu kaza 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 ya kawo su. So irin yana daga cikin yaran da ko walima za a yi a makaranta ko wani abu haka, shi zaka ba microphone ya zo ya ƙayatar da mutane saboda ƙoƙarin shi. To amma tun da kwanan shi ya ƙare sai mu gode ma Allah, ba duka yaran suka rasu ba. Kuma su gidansu ɗin su uku ne aka ɗauka. Da yannun shi guda biyu da shi shi kaɗai. Daga cikin waɗanda aka kama ɗin akwai wanda ake ce Malam Jamilu, duk da ke ya ɗan samu taɓin hankali shi ma, kamar za ka ga yawan surutu dai ba trauma, kamar trauma yawa, good.
Saboda
So a lokacin kafin ya zama traumatized ɗin, shi ya mai sallah, su barayin da su suka haɗu suka gina kabari, suka mishi wanka, aka sa mishi likafani da turare da sauransu, suka mai sallah, suka binne shi.
Gaskiya kuma yau ana ta batun kuɗi cewa da farko an fara haɗa musu kuɗi. Sai aka kai, sai aka ce ba su ba ne. Aka sake haɗa wani kuɗi.
Na'am. Abin da ya faru haka ne. Abin da ya faru shine lokacin da abin ya faru, tunda hanyar da baka sani ba dole ka ta lalube.
Gaskiya ne.
Yawwa, lokacin da abin ya faru sai na yi ƙoƙari na ta making ya za a yi in samu, tunda sun ce mu ba su 200 million. To ta ina zan samu wanda zai iya masu magana su sassauta mana kuɗi? Sai na ta neman hanya. Akwai wani bandit da ya tuba, saboda haka ya zai san mutanen. Saboda haka za a haɗa ni da shi mu yi magana da shi a nemi sauƙi a hannunsu. So shi wannan bandit ɗin gaskiya mun bi duk yadda aka kamata a bi an bi. Amma a ƙarshe na lura akwai ƙaddara a cikin lamarin. Ƙaddarar ko ita ce shi ya bi hanyoyin da yake cewa yana ganin za a samu sulhu, amma kuma ba shi da gaskiya sosai. Tunda an ya tun ana dai yaya dai ne su bandits ɗin ba su san da shi ba, shi bai san da su, bai ma da contacts ɗinsu. So amma tunda muna cikin ruɗani da waɗansu abubuwa, haka nan dai muka ɗauki kuɗi naira miliyan 20, miliyan 5 muka ba shi kuɗin negotiation, 20 million muka ba shi a matsayin kuɗin fansa. So a dai a ƙarshe dai haka kuɗin nan suka wuce, suka ce bai ba su ba, shi ma bai ma da lambar su ma, sai da ya ba shi lambar mutanen. So kaga an samu akasi.
Eh, amma wannan, to shi wannan kuɗin iyaye ne suke haɗawa?
Ina.
Turowa ake koya abin yake?
Yawwa, waɗannan kuɗi, kuɗi ne da muke neman sadaka a hannun mutane da kuma yanayin yadda muka ta ƙoƙari da taimakon Allah da taimakon ku aka yaɗa maganar, waɗansu suke tambayar account sai su saka mana, sai mu cire mu haɗa. Kuma daga baya mu iyayen yara da duk abin da aka iya tarawa shine muka tara 8 million naira. Wannan 8 million naira ɗin sai muka sake bin wata hanya kuma through gwamnatin kuma suka sake ba mu wasu kaso daga cikin kuɗin. Akwai kuma land ɗinmu na makaranta yana can wajen gari ne, su muka disposing ɗin shi saboda mu samu duka a haɗa. Shi dattijon ma mai wanda ya gina wannan makarantar ne ya yi magana da ni akan cewa to malam, abin da ya kamata mu shine tunda abin ya shafi garinmu, rayuwar 'ya'yanmu a daji ba alheri ba ne. Idan suka dawo gari ko wata makarantar suna iya canzawa. Don haka ka je a sai da makarantar. Ka tafi a je a sai da makarantar. Idan wani ya sayi makarantar aka karɓo 'ya'yan, za su ci gaba da karatu a cikin makarantar duk da ba hannunmu take ba. So later on dai mun zauna muka yi ta meeting dai aka ce kar a sayar. So jin haka gaskiya mun yi magana da waɗansu kuma daga cikin 'yan siyasa har ila yau dai representatives namu, shine daga baya muka samu waɗannan sauran kuɗin muka haɗa single handedly suka bani wannan kuɗin, na kuma je muka kai musu wannan kuɗin muka karɓi waɗannan yara ɗin kenan. Na'am. So gaskiya an samu dogon, da yake labarin dogo ne amma na iya dunƙule shi a wuri guda.
sosai Gaskiya ne.
An kai dai lokacin da wannan ɗin ma mun kai musu 30 million ana gobe sallah.
Amma su wannan an tabbatar su ɗin ne.
Su ne. Confirm su ne. Sai da na yi ta waya da su da wanda ya kai kuɗin. Ga su wuri kaza, ga shi wuri kaza, ga su wuri kaza. Eh, sun kira ni, eh, na kira ka, haka muka dinga communication. Har aka danka musu kuɗin suka kira ni mun karɓi kuɗin nan. So alhamdulillah suka je suka ƙirga suka ce to gaskiya kuɗi bai cika ba, saura 4.6. Na ce a'a, daidai ne na ba da kuɗin nan. To da aka zo aka duba suka ce kuɗi ya cika daidai, amma gaskiya ba za su bayar ba sai na ƙara musu 20 million da mashin guda shida. Kuma ne ta pleading, ne ta pleading, ne ta pleading da su, shine suka mai da kuɗin nan suka yi slashing ɗin su to 15 million da 500,000 da naira miliyan 1, haka suka rage har muka dawo dai to 15 million. Sannan suka ce sai an sun rage mini mashin guda ɗaya.
Sai mun ba su mashin guda biyar. To a taƙaice dai muka samu waɗannan kuɗin, shi chairman ya sai mana waɗannan mashinan guda shida. To saboda haka za su saki yaran nan, amma ba za su sake su ba sai sun ganni ni. Ni kuma na ce to gaskiya ba so zan je ba. To suka dai matsa dai sai in ba na je ɗin ba, mun ga mun ɗauki yau ba su saki yara ba, gobe haka. Na ce kai, the best thing A je ɗin.
A je ɗin.
So silently sai na fita, sai na je kenan. Na je can har inda suka ce in je, suka yi na keep communicating da ni. Mun ganka ka wuce a mota, ka aje mota wuri kaza, ka hau mashin, na hau. Mun ganka akan mashin ka sa hula kala kaza, na ce eh ni ne. Ka ƙara gaba oga zai ganka. Na wuce har dai na kai inda aka kai, na tsaya, na ce kai, gaskiya ba zan iya wuce. Suka ce to kuma ai ba za ka isa ka dawo ba dama, sai mun yarda ka dawo. Saboda haka abin da ya fi maka sauƙi shine ka wuce ɗin. To alhamdulillah, cikin haka dai, cikin taimakon Allah ɗin na wuce. Na je na tsaya kan hanya haka, ba wanda ya fito, suka ce sun gani za ka wuce. Sai na juyo na dawo kenan. Ina dawowa wajen ƙarfe 6:30 haka na yamma na dawo, na zo na tsaya, sai suka mun kwatancen wata hanya cewa to in tura mashin guda 15 su je su ɗauko yara. To alhamdulillah, cikin taimakon Allah da yardan shi suka saki waɗannan yara ɗin kenan. Yaran suka fito, suka zo muka haɗu da su kenan. Na sa su a cikin motoci, muka fito da su zuwa abin nan, Government House, zuwa asibiti, sorry, aka je aka kai su asibiti. So wannan shine dai abin da ya faru a taƙaice kenan. Insha Allah. Allah ya rufa asiri. Insha Allah, bismillah. Wancan shine yayan Muhibu da muka gani cikin makaranta.
Okay, Muhibu.
Eh, wannan shi ma yana daga cikin waɗanda 88 days ɗin a hannun ɓarayi. Tare da shi Muhibu ɗin. Akwai yayan su ma Safiya. Eh, ita ma tana daga ciki, amma dai alhamdulillah ba ta nan. Eh, mun dai gode ma Allah tunda dai Ba daɗi.
Wallahi gaskiya, gaskiya an yi. Sosai. Ai kullum in ana magana, mu tunaninmu mu ce to mu da ma ba ma nan ga yadda muke ji, to ina da kuma ku da kuke nan, ku da abin ya shafa.
Wallahi ma.
Amma kuma ai Sosai, sai imani.
Sai imani ma. Wallahi tallahi sai imani.
Amma kuma dama ai musuluncin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ai.
Na'am.
Ai mu mu'minai kaman jiki guda ne.
Gaskiya ne.
Duk abin da ya shafi bari bari ɗaya ya shafi gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
So an ta addu'o'i, Allah kaɗai ya san irin abubuwan da aka yi Masallatai ko ina, ko ina ba ma nan ne kam, amma me gaskiya wannan halin da ake ciki ya shafi dukkanin mu.
Sosai, sosai, sosai. Tabbas.
Wallahi sosai.
Sosai.
Wallahi mu mun san addu'a ta yi. Su kansu yaran da kansu sun ce addu'a ta yi. Domin sun yi imanin ba dan addu'a ba da sun kare.
Allahu akbar.
Wallahi su da kansu suka ce wallahi ba dan addu'a ba baba. Mun ma sun ƙara. Ba za mu dawo ba wallahi baba.
Allahu akbar.
Amma ana yi sai ga abu wani abu ya zo sauƙi. Wani ɗan iska ya zo tsanantawa, sai ka ga wani ya zo ya ce mishi kake haka nan.
Eh, ya tsawata.
Wallahi malam.
Allah.
Kai, Allah mun gode maka.
Allah ya fara
Allah mun gode maka.
Ga su nan dukan su uku ba. Dukan su uku an kwashe su, amma su alhamdulillah bayan an yi nisa su aka ce to ku kun yi ƙanana da yawa. Kamar wannan, saboda Allah yanzu barawo ya ɗauki wannan, saboda Allah ina zai je da shi?
Hada wannan?
Yaushe ba hada ba har shi ba. Shi ne ma da aka zo bayan yara sun yi shiru, barayi sun ce ba kowa cikin makaranta, sai ya yi kuka ya aka ce akwai mutane. Ƙaramin yaro Walid.
Walid, na takalminka.
Na takalmin ka ɗaya. Ya ɗauko gogo. Kai,
Yaya? Ke fa me sunan?
Azima. Azi baby ko?
Azi baby.
Azi baby. Eh, ga ta tare da Rahama One. Rahama One.
Masha Allah.
Masha Allah.
Kun fito a makaranta?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. We thank Allah subhanahu wa ta'ala who has made our journey today a successful one. We have seen headmaster himself, we have seen some of the kids, and alhamdulillah, everybody is fine. And you know, we ask for Allah's mercy, we ask for Allah's grace. It's been Allah all through. And I must not forget, there's a tuwo that we ate with some vegetable that Malam's madam gave us. Mashallah, mashallah. Thank you so much, sir. We appreciate you. Thank you so much.
It is my own pleasure. It is my honor to receive a guest, to receive my honorable guest from Abuja to my hometown, My school, to my home, to my house, and it is an honor for me. I am very much happy to receive all of you, and it is a great pleasure for me to know you face to face. And we thank Almighty God for the contributions of my brothers and sisters who contributed a lot to us to see the success of our kids. But I want to use this media to extend my greetings, my appreciation to Baba Hawa and others of Arewa, my brothers in the glorious Quran. Thank you very much. Thank you very much. Na gode, na gode.